Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam koyaushe yake roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya, kuma yake cewa babu wani abu da aka ba wa mumini bayan musulunci da ya kai lafiya. A wannan yanayi da duniya take ciki na COVID-19 da ake wa wannan cuta ko annoba lakabi da shi, wato wani yanayi ne na gaske wanda dalili na yau da kullum ya tabbatar da shi, bincike na ilimi kuma ya tabbatar da shi. Ya zama wajibi ko musulmi ya fawwala wa Allah al'amarin, ya kuma ɗauki dukkan wani mataki na kariya wanda zai iya tserar da shi ga barin kamuwa daga ita wannan cuta, kuma idan yana da ita ya tsare kansa ga biran yaɗa ta zuwa ga waɗanda ba su kamu da ita ba. Sa'an nan ya zama wajibi gare mu a matsayinmu na musulmi mu tsaya inda Allah subhanahu wata'ala ya tsayar da mu wajen taƙaita sanya tsoro a cikin zukatan mutane, musamman wajen hakaito abin da bai faru ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana kushe munafukai a cikin Alƙur'ani. Daga cikin abin da ya faɗa na sifofinsu shine wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih. Idan wani abu ya zo musu game da abin da ya shafi al'amarin tsoro ko kuma al'amarin zaman lafiya, sai su dinga yaɗa shi. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Wannan aya tana nuna gwanda a mayar da abin zuwa ga masana waɗanda suke al'amarin nasu ne, su ne masu ruwa da tsaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari na Samurah ibn Jundub, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya bayyana mutumin da zai yi ƙarya ta karaɗe duniya a matsayin mutumin da ake masa mummunar azaba a cikin kabari, ana kwankwatsa masa diga-diginsa da hancinsa, wato da kuma muƙamuƙinsa, afuwan, da hancinsa da kuma wato ainihin fuskarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ga ana masa haka, ya ce subhanallahi, wannan fa aka ce shine mutumin da zai yi ƙarya sai ta karaɗe duniya. Yau da gobe ta tabbatar da irin wannan ƙaryar ta shafi irin waɗannan matsalolin da kowa yake so ya ji wani labari ne yanzu yake ƙasa. To da zarar ka taimaka wajen yaɗa abin da yake ba daidai ba, to yanzu yanzun nan zaka shiga cikin wannan narko ɗin, musamman akan abin da ya shafi harkar abin da mu a yanzu wani lokacin rashin wayewar mu takan sa sai mu zaci duk abin da ya fito kamar yi mana aka yi. Ya sa mun fara manta da kaddara, mun fara manta da wato gazawar mu wajen ɗaukar matakai na kariya da kuma taƙaitawar mu wajen yin abin da zai iya ciyar da mu gaba. In ma akwai wani abin, to sai ka ga mu ma ko muna da namu wato sabubban da dalilan. To sai ya zanto wani lokacin ko da sababi ne na magani ma in ya taso, sai ka ga wasu na ƙoƙarin danganta shi da makirci. To ya zama wajibi akan abin da ya shafi harkar magani da harkar fashin baki akan abin da ya shafi harkar cutar da ita kuma maganin, wajibi ne a bar wa waɗanda suke masana, ƙwararru, masana lafiya, masana magani, masu ruwa da tsaki. Abin da ya shafi kuma fatawa akan abin da ya shafi harkar addini da alaƙar al'amuran da addini, ya zama wajibi a danganta su zuwa ga malamai. Su kuma malamai su ji tsoron Allah, su buɗe idonsu, su buɗe kunnensu, su saurari masana da ƙwararru domin a haɗa tsakanin ƙwarewa ta magani da kuma ƙwarewa ta addini domin fitarwa da mutane musulmai fatawar da ta dace da yanayinsu kuma wacce bata saɓa wa addini ba, take kan tafarki na magabata. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya mana rangwami. Mu jajirce da addu'a, domin addu'a tana maganin dukkan wata matsala. Sannan dukkan wata hanya da za mu bi ta neman magani, to mu nemi magani. Neman maganin nan kuma, ka nemi maganin cutar kafin ta zo ta same ka. In kuma ta ritsa ka, to ka yi tawakkali zuwa ga Allah subhanahu wataala, ka nemi maganin da zai dakatar da cutar, kuma kar ka taimaka wajen yaɗa ta. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.